Wata rana a cikin unguwar Taladu, ana ihun yunwa a gidajen talakawa, yayin da ruwan sama na zuba kamar ana wanke zunuban duniya. Akwai wata yarinya marainiya sunanta Zainabu, tana jan ƙannenta biyu a cikin duhu. Rigar jikinta ta jiƙe, fatar jikinta tana rawa saboda tsabar dukan ruwan sama. Zainabu tana cewa, "Ku yi haƙuri, Allah zai kawo mana mafita," ta faɗa da murya mai rauni, duk da bata da tabbacin samun sauyin rayuwa. Wata rana ta samu aiki a gidan wata uwar gida mai suna Hajiya Bilki, wacce ta kasance mai tarin dukiya sannan kuma mai mugun hali. Ta kasance mace wadda ba san darajar mutane ba, amma saboda yanayi na ƙuncin rayuwa ya sanya Zainabu Abu ta aminta ta fara aiki a gidanta. Ko shakka babu, Hajiya Bilkisu takan doke ta, tana tona tarihi, tana yi mata horo fiye da yadda za ka yi wa dabba. A kowace rana Zainabu tana aiki har zuwa dare tun daga safiya, tana kuka kanta a rufe, amma muryarta tana ɓoye tsoro saboda ba ta son a ji ihun da take, maƙota su yi ƙorafi Hajiya Bilkisu ta kore ta. Zainabu ta yarda da tsarin haƙuri da juriya saboda ƙannenta ne kaɗai burinta. Ma'ana babban burinta shine ta samu abin da za ta ba ƙannenta su dinga yin kalaci a kowace rana, kasancewarsu marayu ne. Wata rana mijin uwar gida Alhaji Junaidu yana shiga falon da take cikin dare yana ƙara mata kallo sakamakon muguwar sha'awa da yake da ita akan wannan yarinya a aikin gida mai suna Zainabu Abu. Idan Zainabu ta yi yunƙurin guduwa daga wannan gida ta daina aiki rana ɗaya saboda gudun abin da zai iya faruwa tsakaninta da Alhaji, sai uwar gida ta rage mata kuɗin albashinta ba tare da ta yi tuhume ta me yake faruwa ba. Haka dai Zainabu ta tsinci kanta cikin tarkon da babu hanya, gaba tsini baya sakatsi. A daren Juma'a uwar gida ta tafi taron mata domin ku ta kasance tana yin sabgogi irin na ƙungiyoyin mata da ƙananan yara. Zainabu tana zaune a cikin wani ƙaton falo tana gyare-gyare, sai ta ji ƙofar falon ta kulle. Na farko ta zaton cewa iska ce, amma daga baya sai ta tabbatar da cewa ai mutum ne ya kulle ƙofar nan, domin kuwa ga ƙalaman motsin takalma nan suna tunkaro ta. Wai ga wata ke da wuya sai ta ga Alhaji Junaidu. Kawai Alhaji Junaidu sai ya danƙo hannunta cikin ƙarfi kamar zai karya ta. Idanun Zainabu suka cika da hawaye. Alhaji Junaidu ya haike mata tana ihu, amma cikin duhu babu mai jinta, sakamakon gidan gida ne mai zurfin gaske kuma suna can a saman bene. Duk wahala da kake tunani fiye da kima a wannan dare, wannan 'yar aikin gida mai suna Zainabu ta riga ta sha ta. Haka nan yake ta haddinta ya bar ta a kwance cikin jini dumu-dumu. Da asubahin farko sai ga uwar gida ta dawo ta tadda Alhaji cikin kuka yana cewa, "Wallahi Zainabu ce ta rinjaye ni, ta ja ni cikin zunubi, dan Allah uwar gida ki gafarce ni." Nan take ran uwar gida ya ɓaci. Uwar gida ta ɗauko abin duka ta zana Zainabu duk a wannan hali da take na ciki na rashin adalci da mijinta ya mata. Ba fa iya dukan ta ya mata ba, a dukkanin wannan wuni na rana tana cikin hantara da kuma azaba. Haka nan cikin dare ta ƙara laftarta da duka kuma ta kora ta. Ga uban jini yana ta zuba a jikinta. Cikin yanayi na jin zafi da kuma ɗimocewa, Zainabu Abu ta dinga rawar sanyi tana tafiya ba tare da takalmi ba. Ta zube a bakin titi saboda tsabuwar gajiya da kuma yanayin jiri sakamakon rasa jini da ta yi a jikinta. Amma haka ta tashi saboda ƙannanta suna jiranta. Ita babban abin da yake a ranta shine ta nemi abin da za ta ba su domin su samu kalaci, saboda yara ne ƙanana 'yan tagwaye aka haifa wanda ko tafiyar kirki ba su iya ba. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai jikinta ya ƙone da mugun zazzaɓi. Ta tsaya a ƙofar gidan wasu tana rawar sanyi.
Amma a haka wani makoci ya zo ya kore ta daga wannan wajen, ya ce, "Ki tafi ki ba mu waje, tunda kin riga kin yi abin kunya. Ki tafi, kar ki sake dawo mana da wani bala'i wannan unguwa tamu." Haka Zainabu Abu ta koma ƙofar gidansu, ta tadda wannan yara a kwance, ta taɓa jikinsu, ta taɓa jikinsu, ta ji sun yi shiru, ta girgiza su, ‘yan biyu, Hassana, Usaina, amma ina, wannan yara ashe rai yayi halinsa. Tsabar ruwan sama da aka yi a daren ya sanya ya dake su, ga tsananin yunwa, har suka riga mu gidan gaskiya. Nan take Zainabu a cikin ɓacin rai da mugun ɗimuwa ta nausa hanya tana tafiya, ba ma ta san halin take ba. A daidai lokacin daman juna biyu ne a jikinta ya riga ya tsufa. Bayan cewa wancan mijin tsohuwar uwar gidan tata ya keta mata haddi, ya ci zarafinta, ashe har ciki ya bayyana ba tare da ta ankara ba. Nan take naƙuda ta kama ta a bakin titi ana zuba ruwan sama. Haka nan ta haifi ɗan jariri ba tare da taimakon kowa ba a bakin hanya. Zainabu Abu ta rungumi jaririn nata tana rawar sanyi, ta ce, "Ya ɗana, ka yafe min, ban iya kare kaina daga cikin wannan ibtila'i da ya faɗo min na haife ka ta wannan hanya ba." Ta yi amai da jini, idanuwanta suka rufe. Nan take Zainab Abu wannan kalma ita ta ƙarshe ta faɗi ta mutu. Jaririn ya kama kuka amma babu mai jiyo shi, sakamakon babu mutane, ga su a bakin titi suke. Bayan watanni masu tarin yawa, sai labari ya bazu a cikin gari cewa Alhaji Junaidu shine yake ta haddin Zainabu Marainiya. Haka aka tabbatar da laifin bayan da aka kama Alhaji Junaidu da shaidun bidiyo daga CCTV na gidan Hajiya. Nan take al'ummar gari suka angiza ƙeyarsa zuwa kotu. A kotu da lokacin hukunci ya iso, Alhaji ya yi ihu cikin kuka ya faɗa cewa, "Ni ne na kashe Zainabu, ni ne na hallaka ta, domin ko ni ne na keta mata haddi." Ya faɗa a gaban alƙalin kotu. Kafin a gama yanke hukunci ya haɗe zuciya ya mutu. A ɓangaren Hajiya Bilkisu kuwa, alhakin abin da ta yi wa Zainabu ba tare da bincike ba ya kama ta. Ubangida ta zama mahaukaciya, tana yawo lungu da saƙo ba tare da takalma ba. Kowane lokaci maganar da yake fita a bakinta shine, "Zainabu, ki yafe ni, Zainabu, ki yafe ni, na cuce ki, na ci amanar ki." Uwar gida ta kasance mai duhu a cikin duhu sakamakon rayuwar ta lalace, ta yi zalunci kuma ya dawo kanta. Wannan shine ƙarshen tatsuniyar mu ta wannan rana. Sai dai ko shakka babu a cikin wannan tatsuniya mun samu darasi akan wanda ya zalunci marainiya. Cutar zuciya da bala'i da taɓin hankali shi ma sai ya same shi. Don haka ku tausaya ga masu rauni, domin zubar da hawaye da jini ba su wanke zunubi. Amma a ɓangaren ku, wani irin darasi kuka ɗauka? Don haka sai mu haɗu da ku a comment section domin mu tattauna da ku. Kada ku manta ku mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio domin samun bidiyoyi na tatsuniya da labaran hikaya a kowane lokaci.